ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة مرجعها إلى النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha, wanda yau muna 22 ga watan Rajab, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina 1442 daidai, wanda ya zo daidai da 6 ga watan uku shekara ta 2021 miladiyya. A yau muke amsa tambayoyin 'yan uwa da suka aiko da kuma wa'inda suka rubuto, gwargwadon abin da ƙur'ani da kuma sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama ta karantar a bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Kamar yadda muke faɗa kullum, idan wa'inda suka rubuto tambaya ba su ji amsan tambayoyinsu ba, kila ana nan zuwa kan tambayansu ko kuma rubutun ne bai ainihin fito yadda za a fahimce shi ba, sai yan uwa su yi haƙuri tare da mu, sai su ƙara rubuta wasu don a gyara rubutu ɗin. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. A kamar yadda aka saba, takarda ta farko a hannuna tana ɗauke da tambaya guda ɗaya. Mai tambaya yake cewa ko take cewa, assalamu alaikum malam, ga tambaya ta kamar haka. Malam, na bi sallah ne sai aka yi raka'a biyu aka sallame, sai ni ma na yi sallama, ashe wanda yake jan sallan ƙasaru yake yi. To malam, ya zan yi? Gashi ni ban yi niyyar bin mai ƙasaru ba. To sallah ta yi. Yanda za a yi shine sai a tashi a ciko raka'a biyun da ya rage. Ina ƙila azahar ne ko la'asar ko isha'i, sai a tashi a ciko raka'a biyun da ya rage, sai a yi sujada ba'adiyya, domin yanzu ƙari aka yi a cikin sallar. Kai da kake bin sallar ko ke da kike bin sallar, bai kamata ki sallame ba. Maimakon a jera raka'a huɗu ga baki ɗaya a tare, sai aka samu an raba shi da sallama. To sallaman ta zama ƙari aka yi kenan. Yanzu sai a tashi a yi kabbaran harama, a ciko raka'o'i guda biyu. In aka yi sallama sai a yi sujadu guda biyu, sujada ba'adiyya kenan. Shine wannan yake nuna mana an ƙara kenan, babu sallama a cikin sallan, an yi sallama. Sannan abu na biyu, ba lallai ba ne ai in limami zai yi kasaru kai ma sai ka yi niyyar bin mai kasaru. Domin ba lallai ba ne niyyar ka ta zama iri ɗaya da ta liman, ba lallai ba ne. Duk da a mazhabanmu na Malikiya suna gani dole niyyar mamu ya zama ta daidai da ta liman. To ba lallai ba ne haka. Za ta iya yiwa kila ban yi sallan azahar ba, na zo masallaci sai na samu liman yana sallan la'asar, sai in yi niyyan azahar in bi shi, in aka idar sai in tashi in kawo la'asar. Wannan ya halatta, wannan ya yi. Kaga liman yana sallan la'asar ne, ni kuma da niyyan sallan azahar na shiga, wannan babu komai, babu laifi wannan. Misali lokacin Ramadana da ake yin asham raka'a biyu ana sallama ko, to sai na zo ban samu sallan isha'i ba, sai na ga liman ya fara yin asham ɗin shi, ya fara yin tarawih, sai in bi shi. In aka yi raka'a biyu sai in tashi in ciko raka'a biyu, fatiha fatiha, wannan yayi. Kaga shi niyyar shi yana yin nafila ne, ni kuma farilla zan yi, wannan yayi. Saboda hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna tare da sahabbai a masallaci, sai wani ya shigo zai yi sallah.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, da Allah a cikin ku wane ne zai taya shi yin sallah, sallan shi ta zama mai nafila, tunda mun riga mun idar da sallah? Sai wani sahabi ya ce, ni ne ya manzon Allah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ka taya shi sai ta zama maka nafila. Yanzu limamin me yake yi shi? Farilla. Shi kuma wanda aka ce ya taya shi sallah, manzon Allah da kanshi ma ya faɗa, ya ce ta zama maka nafila. Ashe babu laifi, ba lallai sai niyyan mamu ta zama daidai da ta liman ba. Amma a mazhabanmu na Malikiya su ne suka ce dole sai ainihin niyyar liman ta zama daidai da ta mamu. Ba lallai ba ne. Ba lallai ba ne. Za a iya samun bambancin niyya tsakanin liman da kuma wanda yake bin shi sallah. To yanzu yanda za a gyara sallan dai kawai shine za a ci ko raka'a biyu, tunda mai bin sallan mazaunin gida ne shi, ba kasaru yake yi ba, sai ya ci ko sallan, sai ya yi raka'a sujada guda biyu saboda sallaman da ya yi wanda bai kamata ya yi ba. Sannan ba lallai ba ne in za a bi limam sai an yi niyyan bin mai ƙasar. Wallahu ta'ala a'lam. Sai takarda ta biyu ce, assalamu alaikum. Allah ya saka ma malam da alkhairi, amin. Ce malam, da Allah ina son, muna so a yi mana bayani akan wasiyya, kuma yaushe ya kamata a bayar da wasiyya. To wasiyya abu ne wanda ya tabbata a cikin addinin Musulunci. Sannan wasiyya ɗin kala biyu ne. Akwai wasiyya ta hanyar azartar da wani abu da kake so a bayan rayuwarka. Akwai kuma wasiyya ta hanyar kana so a ɗauki dukiyanka a ba wani. Akwai abin da ya shafi dukiya, akwai abin da bai shafi dukiya ba. To wasiyya yana da sharuɗa, kuma akwai yadda ake yin wasiyya, kuma akwai abubuwan da suke iya ɓata wasiyya ɗin. Ita asalin in aka ce kalmar wasiyya shine kai umarnin sadar da wani abu zuwa ga wani, shi ake kira wasiyya a Larabci. To kuma akwai rukunan wasiyya ɗin guda uku. Dole a samu ita kanta wasiyya, kuma daga cikin sharaɗin wasiyya ɗin shine a rubuta, a samu almusi wanda yake ba da wasiyya ɗin, a samu kuma almusa lahu, shi wanda aka yi ma wasiyya ɗin. To in aka yi haka shine an samu wasiyya. Sannan ta zanto a rubuce, an rubuta. To wasiyya kala kala ne. Akwai wasiyya wacce take wajiba, akwai wasiyyan da take mustahabbi. Wasiyyan da take wajiba ta kasu, ko hukuncinta ya kasu kashi kashi. Misali, wasiyyan da take wajibi ka bari shine wanda ake bin shi bashi, kaman alaihi dainun, wanda ake bin shi bashi, wajibi ne ka bar wasiya, wajibi ne ka yi rubutu ana bin ka bashi. Kar ka rasu a zo a yi ta rigima, ba dukiyanka ba ne, ko gidan da kake ciki ba naka ba ne, ko kaza ba naka ba ne, wajibi ne ka yi rubutu ka ajiye. Wanda Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda hadisi ne ya kai zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ma haqqu mri'in muslimin lahu shay'un yusi fihi yabitu laylataini illa wa wasiyatuhu maktubatan indahu. Bai halatta ga wanda ya imani da Allah Maɗaukakin sarki, cikakken musulmi, yana da abin da zai yi wasiyya da shi, ya kwana dare biyu, kwana biyu bai rubuta wannan wasiyyan a wurin shi ba. To wannan ana nuna mana ashe ana so a dinga rubuta wasiyya din. To akwai wasiyyan da take wajibi ka bari, shine ana bin ka bashi. Wajibi ka rubuta cewa ana bin ka bashi, saboda in ka rasu a samu sauƙi, kar wani ya zo ya ce yana bin ka bashi kuma ba bashi yake bin ka ba. To ya kamata kai ka rubuta cewa lallai ana bin ka bashi, wane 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 yana bi na kaza. Au amanatin, ko kuma akwai wani amanan da aka baka ka isar ma wasu, to sai ka rubuta ce kaza kaza da kuke gani ba nawa ba ne, amana ne aka bani in isar ma mutane. Wannan wajibi ka rubuta shi. Kalwada'i, kamar a ba mutum wasu kayayyaki a ce ya isar zuwa ga wasu, to wajibi ya rubuta wannan abu. Dan mutum bai san sanda zai rasu ba, bai san kowane rai bata san yaushe ajalinta zai zo ba. Za a iya baka abun yanzu yanzu nan, washe gari ko a cikin dare a ce babu kai, ka rasu. Amma in ka rubuta fa shikenan, iyalanka da yan uwanka wanda za su yi gado sun gane cewa wannan fa ba naka ba ne.
Kuɗi ne ba naka ba ne, kaza ne ba naka ba ne. Shine amfanin wasiya a cikin addinin musulunci. Aw hajjin wajibun, ko kuma hajji na wajibi. Kana da kuɗin da zaka je hajji, ko ka biya hajjin sai rasuwa ta zo, to wajibi ne a je a yi maka wannan hajjin, saboda rukuni ne daga cikin rukunan addinin musulunci. Inda a ce ka taɓa yi, to a nan ba za a yi maka ba. Amma baka taɓa yin hajji ba, ka biya aikin hajjin sai rai halin shi, to wannan yanzu magada ba za su ce ai a dawo mana da kuɗin ba. Haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki ne wannan, ya fi ƙarfin su. Kuma wajibi ne a samu wanda zai je ya maka wannan aikin hajji ɗin. Au zakatin, ko kuma ana bin ka zakka baka cire a cikin dukiyanka ba, wannan wajibi ne ka bar wasiya. Ce to fa akwai zakkan da ban cire ba a cikin dukiyana, to wajibi ne a cire wannan zakka ɗin kafin a zo raba gado. To wannan irin wa'innan abin da ya rataye haƙƙin wani da abin da ya rataye haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki shine yake wasiya wajibi a bari. To akwai kuma wasiya ta mustahabbi. Wasiya ta mustahabbi shine kana so a ba wani wani abu a cikin dukiyanka. Shine iza taraka malan kafiran, wanda ya bar dukiya mai yawa. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa kutiba alaikum iza hadara ahadakumul mautu in taraka khairan alwasiyya. Yace wajibi ne akan wanda mutuwa ta halatto mushi daga cikin ku, idan ya bar wata wasiya ga iyaye ko makusanta, wannan wajibi ne a zartar da wannan wasiyar. To da wannan ayan ta nuna wajibi ne a yi wasiya ɗin ga makusanta, amma daga baya sai aka shafe hukuncin wannan aya ɗin. Sai ya zanto manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda zai iya gado zai gaje ka, to ba za ka mai wasiya ba. Bi ma'ana a cikin 'ya'yanka ba za ka yi wasiya ka ce in na rasu a bawa na kaza ba, tunda yana cikin wanda zai gaje ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa la wasiyyata liwarithin, babu wasiya ga wanda zai ci gado. Ko da yake za mu ji bayani akwai sanda kuma ya halatta din a yi wasiya din. Fa yushra'u lil insani an yusi bi shay'in min malihi yusrifu fi wujuhil bir. Ya halatta mutum ya wasiya, wasiya ce ta mustahabbi wacce ba dole ba. Kana so a yi wani aikin da'a daga cikin dukiyanka, sai ka ce in na rasu ina so a yi kaza a yi kaza da wani sashi na dukiyana kafin a raba gado. Mislu bina'il masajid, kaman gina masallaci, wal infaqi alal masakin, ko kuma ciyar da miskinai dan ladan ya isar maka lokacin da baka nan. To wannan duka ya halatta, amma mustahabbi ne shi. To sai hukunce hukuncen wasiya. Hukuncin wasiya shine na farko, almustahabbu lil muslimi an yusi bima duna sulus. Wanda zai yi wasiya ta mustahabbi banda wancan wasiyan, shi wancan na farkon wajibi ne, ana bin ka bashi wajibi ka bar wasiya a biya. Akwai amanonin mutane, wannan wajibi. Amma wannan na dan ka amfana da shi bayan rasuwanka, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisi lokacin da ya je gaida Sa'ad bin Abi Waqqas bashi da lafiya, sai Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu ya ce ya manzon Allah, shin yanzu ba zan yi sadaka da dukiyata ba? Ko a wani ruwayan rabin dukiyana, a wani ruwayan kuma ya manzon Allah ba zan yi ainihin sadaka da 2/3 na dukiyana ba, bi sulusai mali, ce ba zan yi sadaka da 2/3 na dukiyana ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a. Sai Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce as-sulus 1/3 fa ya manzon Allah, 1/3 na dukiyana. Sai manzon Allah ya shiru ya ce as-sulusu was-sulusu kasir, 1/3, 1/3 dukiyanka fa yana da yawa. To shi yasa sai malamai suka ce ko da za ka yi wasiya, ba a so wasiyan ya wuce 1/3 na dukiyanka, 1/3 na dukiyanka, kar ya wuce haka. Wannan shine sharaɗi na farko. Domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama a cikin wasiya ɗin ko kuma a cikin hadisin yake ce mai, domin kada ka kwashe abin da magadanka za su gada daga wurinka, ya ce ka bar magadanka suna wadace, ya fi alkhairi da ka tafi ka bar su suna roƙon mutane. To shi yasa sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Ath-thuluthu wath-thuluthu kasir. To amma ba a so a wuce 1 over 3 na dukiya idan za a yi wasiya na mustahabbi. Sai sharaɗi na biyu, tajuzul wasiyyatu bi sulusil mal. Yana halatta ne kawai a yi wasiya da dukiya 1 bisa ukun dukiya kamar yadda muka faɗa, baya halatta a wuce haka. Sai sharaɗi na uku, la tasihhu alwasiyatu liwarisin. Bai inganta a yi wasiya na dukiya ga wanda zai gaje ka. Duk wanda yake da gado a cikin dukiyanka, su ne iyaye da 'ya'yanka misali, da matanka, ba za ka yi musu wasiya ba sai da sharaɗi, sai da sharaɗi. Saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda Imamu Abu Dawud ya fitar da shi da Imamu Turmuzi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa inna Allah qad a'da kulli zi haqqin haqqa. Lalle Allah madaukakin sarki ya baiwa kowane ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa. Bi ma'ana dukkan su wanda za su yi gado akwai abin da Allah madaukakin sarki ya ce a ba su. Don haka kada daga baya kuma ka ce ka ƙara ma wani daga cikinsu. Fala wasiyyata liwarifin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wasiyya ga wanda zai gaje ka. To sai dai sharaɗin shine illa iza ajaza zalika baqiyatul waratha. Sai dai idan sauran wa'inda za su yi gado suka tabbatar da haka, suka ce eh mun yadda tabbas dan uwanmu ko mahaifinmu ya ce a bawa na kaza, kuma a lokacin mun yadda a bashi shi kadai, kuma yana daga cikin magada. Sai dai idan haka ya faru, amma in babu wannan, to wannan wasiyyan ba za a zartar da ita ba. Haka abu na huɗu, ya juzu lil insani an yusi bi kulli malihi idza lam yakul lahu waris. Addinin musulunci, a shari'a ta addinin musulunci, wanda bai da magaji, ba wanda zai gaje shi, ba wanda ya sani, ba a san kowa nashi ba, ya halatta ya yi wasiya da duka dukiyan shi a yi aikin addini da shi, tunda babu wanda zai gaje shi, ya halatta ya haka. Sai abu na gaba shine la tasihhu alwasiyatu li jihatin ma'siya. Baya halatta mutum ya bar wasiya, wasiyyan da za ta tafi ta fuskan sabon Allah. Ko da ya bar wasiya din ba za a zartar ba. In dai wasiyyan za ta kai zuwa ga sabon Allah madaukakin sarki, to ba za a zartar da wannan wasiyyan ba. Domin in aka zartar da wannan wasiyyan ya zama ta sabon Allah ne, to zunubin yana kan shi da ya bar wasiya din. Sai abu na shida shine idza lam yakul lil insani illa malun qalilun wa warasatuhu muhtajun fa innahu tukrahu lahu alwasiya. Lallai idan ya kasance mutum ba shi da dukiya mai yawa, kuma gashi wanda za su gaje shi mabukata ne, to a nan wurin makaruhi ne yayi wasiya da dukiyan shi. Ba a so, ba a so ya ce ai yayi wasiya da wani abu na dukiyan shi. An kyamace haka, ba haramun ba ne in yayi, amma kuma ba a so. Saboda ƙarshen wancan hadisin da muka faɗa na Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innaka intazara warathatuka agniya'a khairun min an tazarahum alatan yatakaffafuna an-nas. Kabar iyalanka magadanka a wadace shi yafi alkhairi da ka bar su talakawa suna roƙon mutane bayan baka. To shi yasa sai malamai suka ce in dukiyanka kaɗan ne, to ka yi haƙuri, kar ka yi wasiya da shi, kar ka yi wasiya da shi. To sai kuma me yake iya ɓata wasiya? Akwai abubuwa da suke ɓata wasiya. Na farko, idan mai wasiyan ya janye daga wasiyan da ya bayar. Da ya yi wasiya a bawa na kaza, a bawa na kaza, daga baya sai ya ce ya janye, shikenan musulunci ya yadda. Shine iza raja al-musi anil wasiyya, wanda ya bar wasiya sai ya ce na janye daga wannan wasiya din, wannan ya halatta, babu komai. Fa inna lahu an yubdilaha aw yughayyiru fiha ma sha'a. Musulunci ya baka dama ka bar wasiya, kana iya canza wasiyar, kana iya canza wasiyan wannan, ko ka ce a'a ka fasa, wannan babu komai. Na biyu, idza mata al-musa lahu, misali kayi wasiya daga cikin dukiya na in na rasu a bawa na kaza, to sai ya riga ka rasuwa, yanzu wasiyan ta ɓaci, sai ya rasu wanda ka mai wasiya kafin kai ka rasu din, to yanzu wannan wasiyan shi kenan, ba za a zartar da wannan wasiyan ba, wasiyan ta ɓaci. Ba za a ce to ai akwai magadan shi ba, a'a, wannan wasiyar ta ɓaci, sai dai kai in kai ne kai ka ga dama ka ce eh to a ba su ɗin. Sai abu na uku, iza qatala al-musa lahu al-musi, wani ne kana da dukiya sai ka bar wasiya Ka ce a bashi kaza a cikin dukiyanka, daga baya kuma sai lallabo ya kashe ka, sai aka gane shi ne ya kashe ka, yanzu ba zai ba wannan, ba za a bashi wannan dukiyar ba, ba za a bashi wannan dukiyar ba. Kamar ai ɗa ne ya kashe mahaifin shi don ya ci gado, to haramun ne, ba za a bashi wannan dukiyan ba. Akwai ka'ida malaman usul suke cewa manista ajala bi shay'in qabla awanihi uqiba bi hirmanihi. Wanda ya gaggauta wani abu wanda shari'a ta shar'anta kafin lokacin shi yayi, to za a mai uquba ta hanyar haramta mishi wannan abu. Kaman kai ne yanzu ka tashi kai sallan isha'i ko ka tashi kai sallan asuba, babu ita. Me yasa? Lokacin ta bai yi ba. To haka lokacin cin gadon bai yi ba, sai ya je ya kashe wanda zai ci gado din ko kuma wanda ya bashi wasiya din, to yanzu wasiyan ta ɓaci, ba za a bashi ba. Sai abu na huɗu, idza lam yaqbal al-musa lahu al-wasiyya ba'da maut al-musi. Kayi wasiya a bawa na kaza a cikin dukiyanka, bayan ka rasu sai aka ɗauko wannan abun za a bashi, sai ya ce a'a baya so, a maida ma magada, to wannan ya halatta, wannan ya halatta. Sai na biyar, idza talafat al-ayn al-musa biha. Yanzu idan ya kasance ba kuɗi ba ne, kaya ne ko kuma dukiya ne, a bashi ko da dukiyan ne ko da kuɗin ne, sai dukiyan ta lalace kafin wasiyar ta isa zuwa ga wanda aka ba, to yanzu shikenan ba wannan dukiyar ta wannan wasiyar ta ɓaci, ba za a zartar da wannan wasiyar ba. Misali, kana da saniya sai ka ce a ba wani, sai saniyan ta rasu ko rago sai ta mutu, shikenan yanzu wasiyan ba za a zartar ba. Yanzu ba za a ce tunda wannan saniyar ta rasu ko ta mutu yanzu a ɗauko wata a bashi, a'a, ba a haka. Idan aka samu asalin dukiyar da aka ce a bayar aka rasa ta, to shikenan wasiya ta ɓaci, wasiya ta lalace. Wannan shine kaɗan abin da ya shafi wasiya a cikin addinin musulunci. Sai a yi ƙoƙari a fahimci cewa akwai wasiya na wajibi, akwai kuma wasiya na mustahabbi. Wasiya na wajibi shine wanda akwai amana a wurinka, ana bin ka bashi da makamantansu, wannan wajibi ne ka bar wasiya. Akwai zakka da baka cire a dukiyanka ba, akwai ajiya da aka baka, wannan wajibi kullum ka rubuta, kullum ka rubuta. Ana bin ka bashi ko kuma kai kana bi bashi, duka wannan wajibi ne akan musulmi mumini ya dinga rubuta irin wa'innan wasiya din. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Sai takarda ta uku, ce assalamu alaikum. Ce mutum ne ya yi caca Bet Naija, ya ce ko ya samu kuɗi sai ya aikin alkhairi da kuɗin. To malam, menene matsayin aikinsa a cikin addinin musulunci? Ta matsayin aikin shi shine Allah Maɗaukakin sarki mai tsarki ne, baya karɓan abu sai mai tsarki. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah Maɗaukakin sarki tsarkakakken sarki ne, baya karɓan wani aiki kuma sai mai tsarki. Musamman ma in dukiyan gabaki ɗayanta ta cacance, abin da yake ainihu gabaki ɗayan shi asalin shi haramun ɗin ne. Inda malamai suka ɗan yi wani abu shine in ka haɗa da kuɗin da yake na halal a ciki, to Allah zai iya karɓa maka ɓangaren da kai na halal ɗin, amma na haramun Allah ba zai karɓa ba. Mu ɗauki misali mana ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama na aikin hajji. Ce wanda ya tafi aikin hajji sai ya ce labbaik Allahumma labbaik, idan dukiyan ta halal ne sai mala'iku su ce Allah Maɗaukakin sarki ya amsa, sa'ayinka karɓaɓɓe ne, aikin hajjinka karɓaɓɓe ne. Amma idan da dukiyan haram ya je yana cewa labbaika Allahumma labbaik, sai mala'iku su ce la labbaika wala sa'adaika, sai su gaya maka ce maluka haramun wa zaduka haramun, sai su ce wa sa'ayuka mardudun la maqbul. A wani ruwaya ya ce sa'ayin da za ka yi da ayyukan da za ka yi an maida maka, ba karɓaɓɓe ba ne a wurin Allah Maɗaukakin sarki. To kaga kenan da wannan malamai suke cewa in mutum ya yi musamman caca, caca haramun ne a cikin addinin musulunci. Ka koma cikin suratul ma'ida, Aya ta 90 da 91, Allah ya mana bayani ko sai da ya kira masu imani, ya kira ce ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu ash-shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha wa yasuddakum an zikrillahi wa anis salah. Ce fa hal antum muntahun? Ce Allah madaukakin sarki ce ya ku wanda kuka yi imani, ku sani giya da kuke gani da caca, wal ansabu wal azlam. Al ansab wasu malamai suka ce wasu itatuwa ne a wurin ɗakin Ka'aba zamanin jahiliya da mutane suke zuwa wurin suna neman sa'a da shi, suna neman sa'a da shi. Al azlam shi kuma wasu kibiyoyi ne da wasu abubuwa da suke rubuta in za ka yi tafiya, sai ka zo ka rubuta in tafi, sai ka rubuta la ko na'am, sai a sa a ciki a kakkada a kakkada sai a jefa. Illa ya fito to ba za ka yi tafiya ba, ba sa'a. In na'am ya fito to shikenan sai ka yi tafiya. Shine al'azlam ɗin nan. Sai Allah madaukakin sarki ya tattara su ga baki ɗaya, da giyan da cacan da shi wannan abin da ake na camfe-camfe, ya ce rijisun min amali shaitan, ƙazanta ne daga ayyukan shaiɗan. A cikin aikin shaiɗanin ma ƙazantaccen aiki ne shi caca. To kaga ko ya za ka yi caca ka ce Allah Maɗaukakin sarki zai karɓa? Allah ba zai karɓa ba. Ya ce shaiɗan ne kawai yake so ya jefa gaba a tsakaninku da ƙiyayya, kuma ya kawar da ku daga sallah da kuma ambatan Allah Maɗaukakin sarki. Ce fa hal antum muntahu, shin ba za ku hannu ba? Ba za ku hannu ba? Gaba sai Allah ya ce wa ati'ullaha wa ati'ur rasula wahzaru. Ce ku yi ma Allah Maɗaukakin sarki da'a, ku yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da'a, wahzaru, ya ce kuma ku ji tsoron haɗuwanku da Allah Maɗaukakin sarki, ku ji tsoron ran da Allah zai gamu da ku. Don haka aikin alkhairi, aikin da aka yi shi da dukiya na halal shine Allah Maɗaukakin sarki zai karɓa. Amma mutum ya yi caca sai ya ce wai zai aikin alkhairi da shi, gaskiya wannan shi ma bai makan shi adalci ba. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah Maɗaukakin sarki tsarkakakken sarki ne kuma baya karɓan wani aiki sai mai tsarki. Wallahu ta'ala a'lam. Sai takarda ta huɗu, ce assalamu alaikum malam, ya halatta idan mace ta yi wankan haila bata wanke kai ba, kuma idan ta yi wanka sai jinin ya dawo sai ta sake? To abu na farko dai, ta yi wanka bata wanke kai ba, wanka bai yi ba, ai wankan bai yi ba, dole sai ta wanke kanta. Kowane iri kitso kika yi kuwa sai kin wanke kan. An ma yi saɓani, wasu malaman ma suna gani wajibi ne in kika yi kitso sai kin kwance kitson ma da kika yi, ba ma jiƙawa ba, wankewa kam wajibi ne wannan dama farilla ne sai kin wanke shi, sai kuma ruwa ya shiga ko ina a cikin kanki. Don haka malamai suka yi saɓani ma, wai mace idan akwai kitso a kanta in za ta yi wanka na al'ada wajibi ne sai ta kwance ko ba wajibi ba ne? Suka tafi akan cewa wasu da yawa suka ce wajibi sai ta kwance kanta, sai ta kwance kitson, tunda sau ɗaya ne a wata, don haka ba zai zama mata wahala ba, sai ta kwance kafin ta yi wanka don ko ina ruwa ya shiga. Wasu malamai suka ce a'a, mustahabbi ne, an so ta kwance kan, amma in dai ruwa zai shiga cikin kan ko bata kwance ba babu laifi. To wajibi ne sai an wanke kai, in ba a wanke kai ba wanka bai yi ba, ai wanka bai yi ba. To kuma tambaya na biyu, idan ta yi wanka sai jinin ya dawo? Eh, idan jinin al'adan ne ya dawo za ta ƙara yin wanka, za ta ƙara yin wanka, za ta ƙara yin wanka, musamman in ta duba ta ga irin jinin ne, kalan jinin al'adanta ne da yake zuwa mata ya zo mata, to za ta sake yin wanka wannan. Sannan wanka ɗin sai an wanke kai, wajibi ne. In ba a wanke kai ba wanka bai yi ba, sai an sake shi. In ba haka ba duk ibadun da za a yi ba su karɓu ba. Wallahu ta'ala a'lam. Ce assalamu alaikum. Ce malam muna muku fatan alkhairi. Ce dan Allah malam tambaya na akan wutiri, na ji an ce yana da siffofi da yawa.
To Allah ya saka da alkhairi. Eh, wutiri yana da siffofi da yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wutiri daban-daban. Yayi da raka'a ɗaya, yayi da raka'a uku, yayi da raka'a biyar, yayi da raka'a bakwai, yayi da raka'a tara, yayi da raka'a 11. Dukkan wannan in ka hada su baki ɗaya sunan shi wutiri. Haka in ka yi raka'a biyu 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 kai sallama, biyu kai sallama, duka sunan shi wutiri. Dan yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake sallan dare shine kamar yadda na ba da misali ɗazu, sallan da ake yi da azumi asham da muka saba yi, mu kila mun saba yi raka'a biyu mi sallama, raka'a biyu mi sallama. To wata rana manzon Allah yana hada raka'a huɗu yayi sallama, ya hada raka'a huɗu yayi sallama, sai ya hada raka'a uku sai ya sallama. Kaga ya ba mu nawa kenan? 11. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi haka a sallah din. To wutiri yana da siffofi daban-daban, kuma kowanne mutum yayi. Yanzu in ka tashi zaka yi wutiri, kana iya tashi kai raka'a ɗaya, kai raka'a ɗaya, shikenan wutirin ka yayi. Zaka iya haɗa raka'a uku ba sai ka yi sallama a tsakiya ba, yayi. Zaka iya haɗa raka'a biyar duka, ba za ka yi zaman tahiya ba sai a ƙarshe. Wannan duka yayi, dukkan shi sunan shi wutiri. Idan muka duba littafi na Sheikh Muhammad Salih Al-Usaimin rahimahullah, Sifatu Salat nashi, shafi na 192, ya mana bayani game da abin da ya shafi wutiri. Yake cewa wal witru sunnatun mu'akkada, shi wutiri da muke gani sunna ne mai ƙarfi. To akwai sunna mu'akkada, akwai gaira mu'akkada. Sunna mu'akkada huwa ma wazaba annabi sallallahu alaihi wa sallama ala fi'lihi, shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawwama yana aikatawa, kuma ala ghairi wajhil farida, ba farilla ba ne, amma kuma yana aikata shi har ya bar duniya. To wannan sai a ce mashi sunna mu'akkada. Akwai kuma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokacin yayi, wani lokacin ya bari, wannan sai a ce shine sunna ghaira mu'akkada. To witiri yana daga cikin sunnoni da manzon Allah baya barin su sallallahu alaihi wasallama ko da yayi tafiya. Wala ya ce hatta qala ba'du ahli al-ilm, har ma wasu sashi na abota ilimi suke cewa innahu wajibun, cewa witirin wajibi ne. Amma magana rajiha shine ba wajibi ba ne. In muka ce wajibi, sallolin sun zama guda nawa kenan? Sun zama guda shida, kuma salloli guda biyar ne. Wa qala al-imam Ahmad rahimahullah, Imam Ahmad Allah ya kala yadda a gare shi yake cewa man taraka al-witra fa huwa rajulun su'un. Shi a wurin Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa shi yana gani idan mutum ya bar wutiri, ka mutumin nan ba mutumin kirki ba ne. Duk wanda yake barin wutiri a wurin Imam Ahmad ya ce ba mutumin kirki ba ne. Yake cewa la yanbaghi an tuqbalu lahu shahada. A mazhaba na Imam Ahmad ma wanda baya yin wutiri ba a karɓan shaidan shi in ya zo ba da shaida, saboda yanda ya ɗauki sallan wutiri din. To amma wutiri sunna ne mu'akkada, sunna ne mai ƙarfi, sunna ne wanda yake mai ƙarfi. Sannan alwitru bi raka'atin, ana yin wutiri da raka'a ɗaya. Misali mutum ya yi sallan isha, ita ce sallan ƙarshe, sai ya tashi ya kawo wutirin shi, shikenan. In kuma yana yin sunanin rawatib, wannan sallolin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi a bayan sallolin farillai, to sai ya tashi ya kawo sunanin rawatib din shi raka'a biyu bayan isha'i, sai ya tashi ya kawo raka'a ɗaya ta witirin shi, shikenan. Wal itari bis salat, haka nan ana yin wutiri da raka'a uku. Yana iya yin raka'a biyu ya sallama, sai ya tashi ya kawo raka'a ɗaya. To haka nan kuma yana iya yin guda uku, ya ce an yi salla falasan ko an yi salli falasan bi tashahhudin wahid, yana iya yin raka'a uku da tahiya ɗaya, ya halatta. Wa yusallim, sai ya sallama, wutirin shi yayi. Wal itari bil khams, yana iya yi da guda biyar. An yusalli khamsa jami'an yatashahhadu wahid, yana iya yin sallolin raka'a biyar ga baki ɗaya, in raka'a biyar yake so yayi sai ya sallama ɗaya. Wal itari bis sab'i, yana iya yi da bakwai. Wal itari bit tis'i, yana iya yi da raka'a tara. Wannan dukkan Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi su ga baki ɗaya, yayi su ga baki ɗaya. Sannan yaushe ne lokacin da ake wutiri din? Waqtul witri min salatil isha'i ila tulu'il fajr. Lokacin wutiri shine tun daga bayan da aka idar da sallan isha'i Har zuwa lokacin da alfijir zai fito, lokacin isha'i ne, a lokacin witiri ne. Sai dai idan alfijir ya fito kuma shikenan lokacin ta ya wuce, lokacin witiri ya wuce. To yanzu da a ce mutum yana halin tafiya sai haɗa sallah, sallan a isha'i, magariba da isha, ko ana ruwan sama sai haɗa magariba da isha, zai iya yin witiri? Malam ya ce eh, ai dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisin ya ce bayan sallan ƙarshe isha'i. To yanzu kuma ga wani uzuri ya sa ya haɗa isha'i, sai ya tashi ya kawo witirin shi, babu wani abu, babu komai. Zai ce ai lokacin sallar isha'in bai yi ba. Ya ce a'a, ai annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi ya ce idan kai sallan ƙarshe sai ka tashi ka kawo, kuma sallan ƙarshe a yini ita ce sallan isha'i. Shine malam yake cewa hatta walau jama'a al-insanu jam'a taqdimin fi safar aw fil hadar, ya ce ko da ma mutum yayi jam'i na taqdim, bi ma'ana ya gabato da sallan isha ta dawo lokacin magariba, fi safari a halin tafiya, aw fil hadari ko a zaman gida, fa innal witra yadkhulu waqtuhu walau qabla azanil isha'i. Domin ya ce wannan witirin ya shiga ciki, za a iya tashi a yi shi ko da ko lokacin kiran sallan isha'i bai yi ba. Matukar an haɗa sallah din, ka haɗa sallan magariba da isha, zaka iya tashi ka kawo witirin ka, wannan babu komai. Yace li'anna al-ibrata bi salatil isha, domin abin lura da witiri lokacin da witiri yake farawa shine ana lura da lokacin sallan isha'i kawai. Da kayi isha'in to shikenan sai ka kawo witirinka. To idan aka ce kuma yaushe ne ya kamata witiri, a farkon dare shi ya fi ko kuma a ƙarshen dare ne ya fi? To manzon Allah ya ba mu zaɓi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bayyana al-hukma, manzon Allah ya mana bayani. Ya ce man khafa alla yaquma min akhiril layli falyutir awwalahu, wanda yana jin tsoro in yayi bacci ba zai farka ba, to yayi wutirin shi a farkon dare yayi. Wa man tamiya an yaquma akhirahu, wanda kuma yake kwaɗayi yana gani zan tashi da daddare in yi nafila ko in yi wasu zikiri da na saba yi ko in yi karatun Qur'ani, falyutir akhiral layl, to ya bar wutirin shi sai ƙarshen dare. Fa inna salata akhiril layli mashhudatun, domin sallah a ƙarshen dare mala'iku suna halatto wannan sallah din. Wa zalika afdalu, yi a ƙarshen dare din shine yafi falala. Amma in mutum yayi a farkon dare babu komai, tun daga shi hadisin ya ambata haka din. To wannan shine abin da ya shafi a wutiri. Sai hadisin da malam bai kawo mana ba shine na me ake karantawa a cikin wutiri. To zaka iya karanta duk abin da yake cikin Alkur'ani a cikin sallan wutiri, sai dai an samu hadisi da Imamun Nasa'i ya fitar, hadisin ya inganta, cewa raka'an farko Annabi sallallahu alaihi wasallama yana karanta Suratul A'la, Sabbi ko. Raka'a na biyu yana karanta Suratul Kafirun, raka'a na uku yana karanta Suratul Ikhlas, Qul huwallahu. Akwai ruwayan da ta zo yana karanta Qul huwallahu da Falaki da Nasi, amma malamai suna da maganganu akan wannan riwaya din. Amma in mutum ya karanta babu laifi, babu laifi. Kamar shi muka fi sabawa mako karanta Qul huwallahu da Falaki da Nasi a cikin wutiri din. To amma ko ba wa'innan ba, zaka iya karanta kowace sura a cikin Alkur'ani ka iya, ko ina zaka iya karantawa a sallan shafa'inka da witiri. Dama in aka ce shafa'i shine guda biyu, witirin kuma shine guda ɗaya. To ba lallai ba ne sai ka haɗa shafa'i da witirin, zaka iya raka a ɗaya ka tafi, shikenan yayi witirin ka insha Allah, tunda witirin yana farawa daga raka'a ɗaya ne kawai. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Sai takarda ta gaba ce assalamu alaikum. Ce malam, ni mace ce kuma ina kiwon kaji har sun girma sosai, kuma lokaci-lokaci sukan mutu. Ce kuma muna binne su ne nesa da inda gidan gona yake saboda kada karnuka su zo su ci. Ce amma duk da haka akan samu karnuka suna zuwa su tone su ci wannan matattun kaji din. To sai wasu suka bani shawara, suka ce to wai idan sun mutu in gyara su, in sarrafa su, sai in ba karnuka din su ci. Ce to ita kuma tana ganin hakan ya halatta a cikin addinin Musulunci?
Eh, hakan ya halatta. Ai shi karen ba haramun ba ne shi a wurin shi. Mu ne haramun a wurin mu mu ci abin da ya mutu. Amma shi karen ba haramun ba ne shi a wurin shi ya ci. Eh, ba shi aka ɗora ma wannan hukuncin ba, mu aka ɗora ma wannan hukuncin. Aka ce idan abu ya zama mu shekar a ci, abu ya mutu ba a yanka ba ka a ci. Hukuncin mu yana kan mu ne, baya kan karen. Eh, in ya ci ba wani abu ba ne wannan, babu wani laifi insha Allah. To assalamu alaikum. Wanda yake cewa malam, mutum ne ya ce ma iyalinsa ta tafi gidansu. Da ta tafi sai iyayenta suka tambaye ta an sake ta ne? Sai ta ce eh. Shi kuma bai ce mata ya sake ta ba. To malam, idan an ce ma mace ta je gida ana nufin saki ne a addinin musulunci? Malam, muna son ƙarin bayani. Eh, mun sha amsa irin wannan tambayoyi. Idan aka ce ma mace ta je gidansu a cikin addinin musulunci ba saki ba ne, har sai shi mijin ya ce saki ne. In ya ce saki ne to ya zama saki, ya zama saki in ya ce saki ne. Amma ko da ta je ta ce ai ya sake ta ne, sai ya zo ya ce shi ba sakin ta yi ba, maganan mijin za a karɓa, ba za a karɓi maganan ta ba. Iyaye sai su kula da wannan. Eh, ba za a karɓi maganan yab ba da ta zo ta ce ya sake ta. In ta ce ya sake ta to sai a ce ta kawo shaida ina sakin da yi. Amma in aka ce ki je gida, wannan ba saki ba ne. Sai dai sai a tambaye shi kana nufin saki ne? In ya ce a'a, to wannan ba saki ba ne. In ya ce eh, shine ya zama saki. Wannan ya faru zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, a gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Manzon Allah sallallahu alaihi sallama, Nana Aisha ta tambaye shi za ta tafi gidansu, ya ce eh, ta je gidansu ta zauna, kuma ba saki ba ne. Haka hadisin nan dogo, hadisin Ka'ab bin Malik da shi da wasu sahabbai guda biyu wanda ba su je yaƙin Tabuka ba, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sa aka daina musu magana har tsawon kusan kwana 50 a garin Madina. To daga cikin hukuncin da Allah Maɗaukakin sarki ya musu shine aka ce kowa ya nisanci matar shi. Har suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dan saƙon da manzon Allah ya turo, ce ya manzon Allah, kana nufin mu sake su ne? Sai aka ce a'a, ana nufin ku nisance su. To Ka'ab bin Malik ya ce ma matar shi ta tafi gida, kuma ba saki ba ne, ba saki ba ne. Idan an ce mace ta tafi gida ba a ɗaukan shi a matsayin saki har sai shi mijin ya furta ya ce yana nufin saki ne, to a nan saki ya tabbata. Wallahu ta'ala a'lam. Ce wannan mai takardar yake ce assalamu alaikum. Malam, ina da tambaya guda biyu. Na tashi ƙarfe 1:05 zan yi sallah, sai na ga jinin al'ada ya zo. To malam, idan na yi tsarki zan biya wannan sallar? A'a, ba za a biya ba. Lokacin inda tsarki ne kika samu a wannan lokacin shine dole zaki yi wanka ki yi wannan sallah din. Amma yanzu kin tashi zaki yi sallar ne, zaki bayar da wajibin, sai mani'u ya zo. Kowace ibada akwai sabab, akwai shar, akwai mani. Sharaɗi ya cika, sababin ya cika, sai aka samu mani'u kuma abin da zai hana ta wannan ibada din. To yanzu wannan inda a ce lokacin ya fita, sai da lokacin azahar din ya fita, sai ta zo za ta yi sallan sai ta ga jini ya zo, to ana binta wannan sallah din, ana binta wannan sallan. Amma a lokacin in jinin ya zo to babu wannan sallah din, ba za ta rama wannan sallan ba. Inda a ce jini ya ɗauke ne a lokacin, shi lokacin ɗaukewa shine hukunci yake hawa kansu na rama wannan sallah din. Amma da a ce lokacin ta ya fita ba ta yi ba, sai ta zo za ta yi sallan sai ta ga jini, to ana binta wannan sallan, ana binta. In ta samu tsarki za ta rama wannan sallah din. Domin kowace ibada sai an samu sababinta, an samu sharaɗi, kuma ta kuɓuta daga abin da zai hana yin wannan ibada din. Yanzu an samu sababi, sababin sallan shine lokacin azahar ya shiga, gushewar rana shine sabab. An samu sharaɗi, sharaɗin shine gashi nan har ta yi alwala za ta zo sallah sai ta ga jini, to yanzu an samu mani'u, abin da zai hana wannan sallan ta yiwu. To yanzu wannan sallan tunda a lokacin ta ne ba za a rama ba. Inda a ce lokacin ya fita ne aka zo za a yi sallan, to za a rama wannan ainihin sallah din. Wallahu ta'ala a'lam. Sai tambaya ta biyu, ce ina sallan asuba, a raka'ar farko Na karanta Fatiha da sura, da na ɗago daga ruku'u sai na manta, sai na ƙara karanta Fatiha da sura. To malam, zan ci gaba da sallan ne ko zan sake sabon sallah ne? Na gode, Allah ya ƙara basira. To amin. Yanzu ba za ki katsa wannan sallan ba, sallan ki za ki ci gaba. Yanzu abin da zaki shine zaki ba'adiyya, ƙari kika yi, ƙari akai a sallan. Shaidan shi haka yake so ai, yana so ne dama a idar da sallan ki ƙara yin wata, kina ƙarawa kuma ya ƙara sa miki wani shakka, ki ƙara yi, ki ƙara yi har lokacin sallan ya fita. Haka shaidan yake so. To mu kuma sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu magani, akwai qabliya, akwai ba'diyya. Kaga an kunyatar da shaidan din kenan. Yanzu wannan sallan da zaki yi, zaki ci gaba da sallan ki, sannan sai ki ba'diyya. Shine yanzu kin yi ƙari, maimakon a karanta Fatiha da sura so ɗaya, kin karanta Fatiha da sura so biyu, yanzu ƙari aka yi. Yanzu abin da za a yi shine in aka idar da sallah aka yi sallama, sai a yi sujada guda biyu, sai a tashi a zauna a yi sallama, shikenan sallah ta gyaru insha Allahu ta'ala. Wannan shine hukuncin bi iznillah. Sai takarda ta gaba ce, assalamu alaikum, ina son kamun bayani akan salloli guda 12 da ake yi a yini na nafila, da kuma yadda ake yin su da lokacin da ya kamata a yi su. Sai tambaya ta biyu, shin sallan raka'atul fajiri yana daga cikinsu da kuma falalarsu? To, da adadin raka'o'i da falalan ya zo a hadisin Ummu Habiba radiyallahu anha, hadisin Imamu Tirmizi, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa duk wanda ya salla raka'o'i guda 12 a cikin yini da dare, to Allah Maɗaukakin sarki zai gina mishi gida a aljanna. Wannan shine falalan. Mu fara da tambayan ƙarshe. To a ciki kuma sai ta lissafo mana lokacin da ake yin su ɗin da kuma adadin raka'o'i. Ummu Habiba radiyallahu anha sai ta ce arba'u raka'atin qabla zuhur, ce raka'o'i guda 4 kafin azhar, wa raka'atani ba'daha, da kuma raka'o'i guda 2 bayan azhar. Mun samu nawa? 6. Sallar la'asar ita ba ta da shi, sallar la'asar ba ta da shi, amma kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin raka'o'i guda 4 kafin la'asar, amma ba sa cikin wannan lissafi din. Wa raka'atani ba'da al-maghrib, da raka'o'i guda 2 bayan sallar magariba, mun samu nawa? 8. Wa raka'atani ba'da al-isha, tace da raka'o'i guda 2 bayan sallar isha, mun samu nawa? 10. Wa raka'atani qabla al-fajr, da raka'o'i guda 2 kafin al-fajr, shine raka'atul fajr. Kamar yadda mai tambaya ta tambaya, raka'atul fajr suna cikin guda 12 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan su. Wannan su ne sunanin rawatib. To akwai kuma wasu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi wanda ba sa cikin wannan, shine raka'a 4 kafin la'asar, manzon Allah yana yin su amma lissafin su baya cikin nan. Haka raka'a 2 kafin magariba in an kira magariba, haka raka'a 2 in an kira sallan isha'i inda lokaci za a iya yin raka'a 2. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi su amma ba sa cikin wannan lissafin. Wannan lissafin 4 kafin azahar, 2 bayan azahar, 2 bayan magariba, 2 bayan sallan isha'i, 2 kafin sallan asuba. In ka hada zai baka 12. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin su, shi yasa aka samu su sunanin rawatib. Sunanin rawatib wanda ladansu da falalansu shine Allah Maɗaukakin sarki zai gina ma mutum gida a cikin aljanna. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon yi, Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu tabbata muna yin wa'innan sallolin. Akwai ayyuka addinin musulunci masu sauƙi wanda za su kai mutum gidan aljanna, sai dai shaiɗan ne yake rinjayen mu. Muna bari shaiɗan yana yin galaba a cikin zukatanmu, yana sanya mana kasala. Amma inda zaka dage da yin su zaka ga ba komai ba ne. In suka bi jikinka suka saba, duk lokacin da baka yi ba zaka ji damuwa, zaka ji damuwa baka yi su ba. To Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon kiyaye su. Saboda lokaci za mu tsaya a nan, sai in Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu ci gaba da amsa sauran tambayoyin insha Allah. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.